Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kuma ta gani ta shaida tabbas har yanzu tana ransu kamar yadda suke ranta. Dawo da shi baya tai ta ga dalilin faɗan uba da ‘yar, ita dariya ma suka bata. Bidiyon tai ta kallo yana rage mata kewarsu. Sun iso gida fuskokinsu cike da annuri, shantakewa suka yi a falo inda Akif ke ta tsokanar Arifa. Ƙarshe suka ɓige da guje-guje. Ai kuwa Amma ta hau Akif da faɗa, ya san ba lafiya ce ta ishe shi ba, me yasa zai yi guje-guje? Duka-duka yaushe ya samu lafiya? Tuni ya nutsu, sai da ta gama ya bata haƙuri, ya ce mata wannan gudun alama ce ta samun lafiyarsa. Tunda farin ciki yake buƙata domin samun lafiyarsa. To zuwan Arifa ya haifar mai da farin cikin da ya daɗe bai samu ba. Daga haka ya tashi. Ya shige ɗaki riƙe da hannun Arifar ya bar su a gurin, ita kuma Amma ta yi faɗa ne don tana son nuna ma Anty Murja girman soyayyar da Akif ke yi wa yarinyar. Saboda ɗazun ta ji Murja tana yi wa Hajar huɗubar tsiya kan yarinyar, kuma ta ba ta wa'adi kan ta kori yarinyar ko ita ta kore ta a gidan. To hakan ne ya sa ta yin haka don su shiga hankalinsu da ita. Don ta san tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo zai iya sa Hajar ta ɗauke 'yar, wanda hakan ba ƙaramin matsala zai haifar ba ga nasarar da suke sa ran samu. Ai kuwa abin ya yi tasiri fiye da tunanin Amma. Don kuwa Hajar ta sha alwashin kare yarinyar daga duk wani tuggu da Anty Murja za ta yi don ganin bayan yarinyar, saboda barin Anty Murja ta yi nasara daidai yake da salwantar da farin cikin mijinta, wanda farin ciki ne yake ba shi ikon tsayuwa da ƙafafuwansa. In babu farin ciki to babu rayuwar shi. Babu rayuwar shi kuma hakan na nufin rugujewar wasu burikanta into pieces kenan, wanda ba ta fatan hakan. Amma ta san ko korarta Anty Murja ta yi, dole Amma za ta dawo da ita, tunda ita ɗin suruka ce wacce kowacce mace za ta yi fatan samu. Zariya Anty Murja take yi tana neman mafita kan lamarin yarinyar. Kan lamarin yarinya 'yar cikinta don sa'o'in da suka gaza 24. Ƙanƙanuwar yarinya na neman zamar ma ɗan uwanta kaska. Bata taɓa ganin ya so wani bare kamar yadda ya so Zulaihat ba, sai kuma wannan mayyar. Ita gani take ma har wani kama yarinyar ke mata da Akif. Tir! Wata zuciyar ta kwaɓe ta, kar ma ki fara. Ta yaya za ki fara haɗa 'yar da aka ɗauko ba ta da gatan gaba bare na baya ki ce tana kama da ɗan uwanki? Wa ya sani ma ko shegiya ce 'yar? To wai ma ta ya za su yi kama? Kawai tunaninki ne da bai saƙa alkhairi ba. Saboda Marwa ta ci gaba da yi cikin falon, ta rasa ina za ta sa kanta, ina mafita. Murmushi ne ya ƙwace mata saboda shawarar ta ziyarci zuciyarta, don haka ta ɗau ruwa ta sha, ta nemi gu ta zauna tana karkaɗa ƙafa. Da taimakon Hamma da Hajar, Akif ya shirya wa bebinsa surprise. Aniya na dawowa makaranta ta yi wanka ta shirya ta fito gun mamanta ta ce, "Mami, ya jikin Daddy?" "Lafiya lau, ki je ki cire kayan nan, wasu suna nan a kan gadona ki ɗauka. Daddy ya ce ki sa su ki je ki same shi." Da gudu ta tafi, ai kuwa sun mata kyau, ɗaukowa ta yi ta zo maminta ta taimaka mata ta sa, sannan ta fito. Bata tsaya ta ci abinci ba ta fice don ba tashi take ba. Burinta kawai ta je ta ga lafiyar shi, sai dai tana zuwa bakin ɗakin ta yi knocking, ta yi knocking haɗi da sallama shiru. Don haka ta buɗe ɗakin haɗi da sallama, dilim ta ga ɗakin. Bayan ƙofar ta rufe, tsoro ne ya fara kama ta. Ga shi tana jin alamun tana karo da abu. Shawarar komawa ta yi, don haka ta juya ta fara laluben ƙofa, amma ta ji ta a garƙame. Tsoro ya gama cika ta, kamar walƙiya ta ga haske ya mamaye ɗakin. Ga kuma daddynta zaune a kan kujera, ai da gudu ta je ta rungume shi. Tana sauke ajiyar zuciya sannan ta kwaɓa fuska ta ce, "Daddy, me yasa?" Murmushi ɗauke a fuskar shi ya ce, "Saboda na miki alƙawari." "Alƙawarin me?" "A'a, da kanki nake so ki nemo ko ma mene ne."
Amma ina so ki min alƙawarin ke ma ba za ki wulaƙanta ko ma me kika samu ba. Sannan za mu taru mu yi farin ciki tare, in akwai wata matsala za ki sanar da ni ba tare da ɓata lokaci ko kin bari wani ya ji kanmu ba. Duk da jikinta ya yi sanyi, bai hana ta zumuɗin ganin alƙawarin nashi ba. Da haka ta mai alƙawari, sannan ta tashi ta fara binciken alƙawarin. Sai dai ta duba har ta cire rai, sannan ta tsinci board da rubutu kamar haka: "Then you want a sister?" Juyawa ta yi ta faɗaɗa murmushinta, sannan ta ce, "Yes," da duk muryarta. Alama ya mata da keep searching. Ai kuwa ta sake cin karo da board mai ɗauke da "Do you need a friend?" Juyawa ta yi kamar za ta yi kuka, sannan ta ce, "Yes, yes, yes." Bayanta ya nuna mata, da sauri ta juya, mutum ta gani tsaye. Kusan tsawonsu ɗaya kuma kayan jikinsu ma iri ɗaya, sai dai bata ga fuskar waye ba. Sai take ga kamar ita ce ake nuna ta. Da haka ta juya ta kalle shi, alama ya mata ta je ta duba ta ga ko waye. Kamar ba laka a jikinta ta ƙaraso gurin da Arifa take. Ta tsaya ta tsaya ta zagaya gabanta, da sauri ta ja baya tana nuna ta da hannu, sai dai ta kasa kiran sunanta. Akif ne ya ƙaraso gurin, ya durƙusa daidai da su, sannan ya kamo hannunsu duka. Aniya ya kalla ya ce, ba ki yi farin ciki da ganinta ba ne? Girgiza kai ta hau yi kamar ƙadangare, ya ce, "Then hug her and show me how happy you are." Ganin bata gama mamakin ganin Arifa ba balle ta rungume ta, ya sa shi ƙarasowa ya haɗa su duka ya rungume su. Zama suka yi ya ringa jan su da hira har ya samu Aniya ta sake ta yi ta dariya. Sai dai fa mutuniyar ita ta ƙi sakewa, don sai take ganin kamar in ta sake Aniya za ta ga zaƙewarta. Hakan zai iya kawo saɓani a tsakaninsu. Shi ma Akif bai wani damu da yanayin da Arifa ta nuna ba, don zuwa yanzu ya gama fahimtar yarinyar, kusan duk wani abu nata irin nashi ne. Ya san da shi ne a matsayinta iyaka abin da zai yi kenan. Da haka bai takura ta ba, sai dai yakan sa ta a duk wani abu da zai yi har lokaci ya ƙure musu. Ba su sani ba. Hamma ne ya shigo ya ce mishi, "To malam, sai ka tashi mu tafi masallaci haka ko?" Ba musu ya tashi, su ma suka fito, inda Arifa ta yi hanyar ɗakin Amma. Sai Aniya ta riƙo ta ce su je ɗakin su. Ko da suka yi sallama nan suka zauna suka yi muraja'a da Mami. Ta ƙara musu karatu, sannan suka yi isha'i suka yi azkar. Bayan sun idar suka fito falo suka gaida kowa suka zauna. Tare suka ci abinci, sannan aka ɗan taɓa hira, inda Hamma ya tura ma Ummi komai da ya faru na surprise ɗin da aka yi wa Aniya. Dan ya yi recording ɗin komai da cin abincin ahalin. Ko da suka taɓa hira lokacin da Akif ya tashi za shi exercise, Aniya ta bi shi. Ita kuma Arifa ta yi ɗakin Amma. A can Akif ke ma Aniya bayani akan Arifa, yana kuma tuntuɓar ta akan Arifa. Dan ta nuna mai ta ji daɗi sosai da kasancewar Arifa. Ya ce saboda dama ta faɗa mai sun shirya su ba ta da matsala, kuma zai same su masu biyayya da ƙaunar juna. Insha Allah. Sosai ya ji daɗi, ya ji kuma sam ba shi da sauran damuwa a ta fannin nan, sai wacce ke ƙasan ranshi a binne. Don haka bayan ta yi barci ya kai ta ɗaki, sannan ya wuce ɗakin shi ya wanka, sannan ya nufi gun Arifa. Hira ya samu suna yi da amman shi, don haka ya ƙarasa ya ce a yi da shi. Ganin sun yi shiru ya juya gun Amma ya maraice mata, sannan ya ce, "Amma, ni na ga yanzu kin fi ci da ita ne a kaina, me sirrin?" Ya faɗa yana langaɓar da kai. Abin cikin ƙwai. Abin cikin ƙwan, Amma ta faɗa. Arifa ta ƙarasa da ya fi ƙwan daɗi. Gaba ɗaya sai da suka yi dariya saboda yanayin da ta ƙarashe maganar. Yayin da Akif wani daɗi ya mamaye shi, ya tabbatar yanzu amman shi ta gama sakin jiki da Little. Yana hango tsananin soyayya a idon Amma, shi ya san yarinyar ta cancanci a so ta. Akwai ta da nutsuwa ga hankali. Sabio Angel, "Yes ma, zan sha fura." "Okay ma." Tashi ya zai fita ta ce, "Furar Amma zan sha." Baya ya dawo yana kallon Amman yana sosa ƙeya, yi ta yi kamar bata san me suke yi ba. "Amma, don Allah ki ara min furarki, gobe zan siyo miki wani fresh ɗin." Ta nuna mai, da sauri ya nufi gurin. Ya ɗauko ya dawo ya bata, kicin kicin tai kamar ba ita ta ce za ta sha ba. Ganin haka Amma ta yi murmushi ta kau da kai, ita ta san me yasa Arifa ta ce za ta sha furarta. Ta san yarinyar da ƙonannen wayon tsiya, amma za ta sa musu ido, ba za ta kwaɓe ta ba. Don ta fi so ya san zafin ‘yar da kyau tun kan ya san ita ɗin wace ce a gurinsa. Yanda za ta tabbatar mahaifinta na ƙaunarsa har gobe. Ludayin Amma ya ɗauko ya zo, sai da ya kurɓa ya ce um, Ya ce "Mm," yana lumshe ido, sannan ya ce, "Gaskiya wannan ba a ba wa yaro mai ƙiuya ya sha." Ya je kusa da ammansa ya ce, "Amma, bismillah, ashe haka furar nan taki take da daɗi." Kusa da su ta dawo ta yi ƙwalƙwal da ido, sannan ta ce, "Amma, ki ce ya ban furata." Hannu Amma ta miƙa mai, ya maƙe kafaɗa wai shi ba zai iya san mata ba sam. "Ka bani na ce ko?" Miƙa mata ya yana mimi da baki yana buga ƙafa kamar wani ƙaramin yaro. Hakan ko ba ƙaramin dariya ya sa Arifa ba, sai sosai take ƙyalƙyalawa. Ganin da gaske yake ta ce, "Amma, kawo, ni ai ba zan hana shi ba." Miƙa mai furar ta ce, "Ha." Ganin bai karɓa ba ya sa ta kai ludayin bakin Amma, karɓa ta yi sannan ta ƙara ɗebowa ta kai bakinsa. Ba musu ya buɗe bakin, amma sai ta kau da ludayin daga bakin shi. Ta sake kaiwa bakin Amma, sake ɗebowa ta yi ta kai bakin Amma, sai da ta buɗe baki. Ta kau da ludayin ta yi bakin Aƙib da shi, ya karɓa sannan ya karɓe ludayin daga gunta. Shi ma karɓa ya yi ya ba ta, a haka suka ci gaba da sha. Yayin da take ba shi ta ba Amma, shi kuma ya ba ta ya ba Amma. Sosai hakan ya haifar musu da nishaɗi, don haka ba su so ba furar ta ƙare. Hira suka ci gaba tsakanin ‘ya da uban, jefi-jefi Amma takan sa musu baki har bacci ya gaba da Arifa. Sai da ya tabbatar baccinta ya nisa sannan yake neman alfarmar Amma kan yana son ɗauko mahaifiyar Arifa. Saboda rayuwarta abin tausayi ce. Arifa ce kaɗai danginta kuma sun rabo ta da ita, ba ya so su zama azzalumai a gare ta. Shiru Amma ta yi sai da ta ɗan ɗau lokaci kamar mai tunani kafin ta ce, "To shi kenan, ka bari zan yi shawara. In na ga akwai ta yadda za mu iya taimaka mata ba tare da ta dawo cikinmu ba, to sai in faɗa maka." Duk da ba haka ya so ba, bai iya mata musu ba, sai godiya da ya mata da addu'o'i. Yau ma bai bar ɗakin ba sai da ya tashi nafilolinsa na dare. Ya ɗau Arifa ya kwantar a gado ya wuce ɗakinsa. Ya dawo masallaci kenan kasancewar a can ta yi Ta dawo masallaci kenan kasancewar a can ta yi magariba. Ba ta dawo ba sai da ta yi isha'i, shi ya sa tana dawowa ta ɗan ci wani abu sannan ta ɗauko wayarta da ta ajiye tun kafin fitarta. Bayan ta yi waya da Hamma sun gaisa, ta mai godiya. Sun ɗan tattauna wasu abubuwan suka yi sallama. Datar wayar ta buɗe ta shiga ta buɗe bidiyon da ya sake tura mata, tana kallo tana sauke ajiyar zuciya, a haka bacci ya gaba da ita. Cike da kewar ahalin nata. Huci take yi kamar wata kumurci. Ta rasa dalilin da ya sa sam ba ta samun wani sahihin bayani da ke wakana a ɗakin Amma. Sai hirar da ba za ta amfane ta da komai ba. Ga shi ta sa an duba an ce lafiya ƙalau, to me hakan ke nufi? Ko dai wani ya san tana da na'urori ne ya lalata mata? Kai, inda da wanda ya sani cirewa zai yi ba wai ya bar shi ba. Da kuma da mai gyaran nan ya zo ya gaya mata akwai matsala. Tsaki ta daidai nan Hamma ya ƙaraso gunta. "Baby, lafiya kuwa?" Murmushi ta mai da ya fi kama da yaƙe. "Sannu da zuwa baby, ka dawo lafiya?" "Lafiya lau, ni kam me ke faruwa na ce ne? Na shigo na ta sallama ba ki amsa ba." "Ba komai, wani ɗan aiki ne ya hana ni sukuni. Na kasa gane kanshi." "Allah sarki, bari mu gani." Ya faɗa yana kai hannu, carab ta riƙe hannun nashi ta maraice fuska ta ce, "Haba baby, daga dawowarka ai bai kamata ba, mu je ka yi wanka ka huta, in ya so sai ka taya ni bayan ka huta, amma yanzu daga dawowarka ba zan iya wahal da kai ba gaskiya." Ta faɗa cikin sigar kulawa duk da ya san ba haka ba ne dalilin hana shi ganin. Akwai abin da take ƙoƙarin ɓoye mai. Hakan bai hana shi nuna jin daɗin shi ba. Ya bi ta don tattalinta na ɗaya daga sirrin da ke sa shi ya manta duk wani sakaran halinta. In dai kulawa ce da tarairaya, kullum cikinta yake. Don maida su take yi kamar yara sabon aure. Aniya yau tun da ta dawo makaranta ba ta yarda sun haɗu da Arifa ba, kasancewar abin da ke damunta wanda ta rasa wa za ta gaya wa. Zuciyarta ce ta ba ta ta faɗa wa Momi Hajar, saboda in ta faɗa wa Mami faɗa ma za ta mata kuma ta gwasale ta ba tare da ta ji damuwar ba. Ɗakin Hajar ta je ta same ta tana aiki da laptop ɗinta, tana shigowa Hajar ta ƙare mata kallo. Nan ta ga damuwa kwance a fuskar yarinyar, don haka ta tattare aikin da take. Ta ajiye sannan ta ce, "Oyoyo daddy's baby, wa ya taɓo min ke?" Za ta yi magana ta ɗaura hannunta a kan bakinta ta mata alama da ta yi shiru. Zaunar da ita ta yi ta shige ɗaki.
Jim kaɗan ta fito hannunta ɗauke da kayan ƙwalam irin su chocolate, ta zo ta kama ta suka fice. Suka nufi harabar gidan inda aka ƙawata don shaƙatawa. Nan suka zauna sannan ta ba ta dama ta faɗa mata me ke damunta. Ƙwalƙwal ta da ido sannan ta fara rattaɓo mata abin da ke damunta kamar haka. Ranar Laraba bayan mun fito break ne muna zaune da Abida. Su Shuki suka zo kanmu suka tsaya, sai su kalle ni su ƙyalƙyale da dariya. Can sai Hani ta ƙaraso take tambayar me suke wa dariya ne. Buɗar bakin Shuki sai ta ce wai ke dai bari, duk yadda nake ji da kaina ni daddy na kaza, daddy na kaza, ashe duk na ƙarya ne, daddyn nawa ɓata ni yake ba cusa ba ta ni yake ba, cusa kai kawai nake. Ƙarshe ma ya je ya yi adopting wata yarinya da ba a san ubanta ba, kuma ita ce apple of his eyes. Sai suka ƙyalƙyale da dariya. Abida ta so kula su na hana ta don ita a tunaninta da ita suke. Saboda Arifa ba ta zuwa school 2 days. Sai na ja ta muka bar gurin. To Mommy, yau sun zo sun ce wai in je in tambayi asalina. Ni ma adopting ɗina aka yi. Ta ƙarashe maganar tana kuka. Rungume ta Hajar ta yi sosai, tausayinta na cike da zuciyarta. Share mata hawaye ta yi sannan cikin ƙarfin hali ta ce mata wai shi kenan abin da ya sa ki kuka da damuwa? Girgiza mata kai ta yi alamar a'a, don haka ta tambaye ta to sai me? Mommy, sun ce Daddy tun yanzu ya fi son ta da ni. Wai har shopping yake kai ta in bana nan, kuma ai kin ga in dai na dawo sai in ta gani ya siyo min abu. Ni dai bana so Daddy ya fi son ta, in dai zai fi son ta to na fasa. Kawai ya maida ta gidansu. Ko tantama Hajar ba ta yi wannan aikin ba na kowa ba ne face Anty Murja. Ba ta taɓa tunanin she will step so low haka ba, a ganinta ba girmanta ba ne, but yanzu ba lokacin tunani ba ne. Kwantar da hankalinki da kyau ki ji ni. Ana so a shiga tsakaninki da daddynki ne, shi ne aka biyo miki ta haka. Ke yanzu ba ki san daga lokacin da daddynki ya ji kin ce ba kya son Arifa ta zauna da mu, daga lokacin soyayyarki za ta ragu a idonsa ba? Zai maida ta don ya sa ki farin ciki, amma ke da kanki ba za ki yi farin ciki ba saboda shi ɗin ba farin ciki zai yi ba, kina fahimta ta? Mommy. Ki yi ƙoƙari ki zama jaruma, ki cinye jarabawarki. Wannan shi ne jarabawarki, saboda haka ki yi ƙoƙarin ganin kin cinye. Sannan kar ki yarda ki yi maganar nan da kowa in ba ni ba saboda kar ki tada ma kowa hankali, kin ji? Eh Mommy. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.